Suna da farko? Suna na Tukur.
Tukur wa?
Tukur. Gidanmu zan haɗa maka?
A'a, cikakken sunan, suna da mahaifi.
Suna da mahaifi.
Sunanka da na mahaifinka.
Tukur Habibu.
To me ya kawo ka nan hukumar civil defense?
Ni da ma nan ƙasar mu kuma na san su a gindin gidanmu kuma, amma tsakanina da Allah abin da aka zargi na da shi na aikata shi, ko da na aikata shi tsakanina da Allah ba kisa ba munafici, amma wallahi tsohona bai sa ni shi ba.
Gaskiya guda ce. Satar shanu da kuma shiga cikin wannan harka ta kashe-kashen jama'a.
To ni wallahi wallahi ana da kewa, amma na nake da Allah da Allah ya ban san na da kashe kowa ba. Gaskiya guda ke wallahi.
Ita sata shanu ha?
Wallahi inda sata shanu na yi kusa sata shanu, tabban na yi sata shanu, amma wallahi ko shi so biyu ne an ka an ka.
To ya aka sata shanu ba a kashe mutum ba?
Gaskiya guda ne. Gaskiya guda ke mutum in
Ya za a yi ku karin shanun mutum ba ku kashe shi ba?
To amma dai ka san dai ko da ana kashe shanu tsakanina da Allah ban in mutum bai kashe ba ka san dai.
In mutum ya ce bai bada shanu ne, ƙyale shi kuka yi?
To tsakanina da Allah ni komi zan faɗa.
Tambayar da nake ma, in kun ka zo an sa shanu mutum ya ce bai bada nashi, ƙyale shi kuka yi ku
Komi zan faɗa ma sai dai in faɗa ma gaskiya, ranka ya daɗe.
To faɗi gaskiya.
Gaskiya tsakanina da Allah zan faɗa ma, wallahi ba mina haƙƙi da gaskiya, amma tsakanina da Allah in dan tamma wallahi komi ba a yi ƙarya ba, amma tsakanina da Allah tsoho na da komi wanda in yi mina haƙƙi tsakanina da Allah a kashe ni, a kashe shi tsoho na.
Abinda mun ka ce, tunda ka ce baka kashe kowa ba, idan ka zo an sa shanun mutum ya ƙi bayarwa, sai ku ƙyale shi ko koya kuke ku anshi shanun gare, tunda ka ce ba ku kashe shi?
To ni na nake da Allah duk abin da zan faɗa ma na riga ni na faɗa ma.
Eh, to ka faɗa min wannan. Faɗa min wannan to.
Ka ji abin da na faɗa ma tsakanina da Allah, ranka ya daɗe.
Ina kuke sata shanu?
Jiya duk jiya na ma bayani.
A yanzu ai mu yanzu ne
Ni da na faɗi gaskiya tsakanina da Allah.
Yanzu mu za ka faɗi mana.
Ba komai wallahi, ni na riga na imani da Allah.
Me a sunan daba ku?
Wallahi ni na minki da Allah.
Wace daba kake?
Na imani da Allah wallahi.
Wace daba kake?
Ku kashe ni tsakanina da Allah, ko komi tsakanina da Allah ban muku munafikin komi, amma tsoho.
Wai ka ce kun taɓa yin sata shanu sau biyu tare da kai, wanda gari ne kun kasa?
Komi tsoho na tsakanina da Allah bai san.
Ka ji tambayar da mun kama.
Wannan kake.
Suna? Eh?
Hussein Altine.
To, Hussein Altine, ga ka nan gaban hukumar civil defense, me yasa aka kawo ka?
An kamo ni ne sanadiyar korar shanu da shiga garuruwa.
To kenan dai ka yarda wannan laifin da kake yi ne?
To ranka ya daɗe, na amsa laifi.
Yanzu lokacin da ka fara wannan aiki, da wace daba da wace daba, koko da wani gari da wani gari kun ka taba shiga?
A yankin Gama Lahiya ɗaya ne an ka shiga da ni.
To a yankin a Gama Lahiya wace kalar ɓanna kuka yi a wurin?
To ranka ya daɗe, an kashe mutane kuma an kori shanu.
Ok, kai mutum nawa ka taɓa kashewa?
Taɓa kashe ko guda ba, ranka ya daɗe.
Ina addaba ku?
A buga Musami.
To me a sunan jagoran ku?
Ƙaramar hukuma ne. Wannan garin a wace ƙasa yake?
Ƙaramar hukumar Katsina.
Katsina.
Kun taɓa Gusami Katsina? Mu fa nan muke fa. Ka dai faɗa mana gaskiya.
Ina kuke samun makamai?
To gaskiya ban san inda aka samu makamai ba.
To kai Oh, ba ɗaukowa suke su baka kenan.
Ina ganin su da su. Eh?
Eh?
Eh.
To a matsayin haya ko aro?
Sai dai aro.
Don kun ka kare, nawa nawa ne aka baka ga duk kuka yi tafiya guda kun ka zo?
Ka ji tambaya tai?
Na ji tambaya tai.
To.
Ni ba a bani bindiga, amma dai muna zuwa.